Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan makaranta tamu mai suna Suraj Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribe, shi zai baka dama in mun sake sabon karatu zai zuwa gare ka kuma zuwa gare cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan rana wacce ta yi daidai da 9 ga wata na Rajab, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446, wacce ta yi daidai da 20, wato a 9 ita ma ga watan 1, miladiya haihuwa na bisa 2024. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq, nufassilu liqaumin ya'lamun. Barkamu da wannan lokaci. A ci gaba da karatuttukan mu na abin da ya shafi falakiya, wato tafiyar taurari, rana da wata da sauran taurari, da kuma tafiyar falaki, da kuma a tafiyar wato ainihin bugu na hisabi, da kuma abin da ya shafi ilmul huruf, da kuma abin da ya shafi sauran ilimai kamar fassara mafarki duka, da sauran magunguna, da sauran itatuwa da sauyoyi haka da addu'o'i, duk dai muna faɗa a cikin abin da Allah ya hore mana a cikin wannan makarantar mai suna Suraj Umar TV. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau mun zo da wani sabon karatu, ba sabo ba ne, sabo ne a wajen wanda bai sani ba. Karatu ne mai rikitarwa, karatu ne mai rintsi, yana da wahalar gaske amma yana da sauƙin ganewa idan ka gane kenan. Yana da wahalar gaske amma kuma yana da sauƙin ganewa. Shine tafiyar ɗali'i. Wannan ɗali'i da kake jin labari, ɗali'i shine tafiyar ɗali'i. Yaya ɗali'i yake? Menene ɗali'i? Kuma ya ake gano shi? Yaya rabe-rabensa yake? Kuma me amfaninsa? Insha Allah daga yau za mu fara karatun ɗali'i. Idan baka ji karatun farko ba, yau shine na yau na farko a kan tafiyar ɗali'i. Ya za ka gane shi, kuma me aikinsa, kuma ya yake? To shi ɗali'i a taƙaice za mu zo kansa. A yau, a gobe Juma'a, tauraron Zuhal zai fito a cikin burjin Hutu akan daraja ta 15 a cikin manzalar Budal Hut. Shi kuma Mushtari a gobe zai fito a cikin burjin Jauza'u akan daraja ta 12, kuma yana cikin manzalar Haƙa'a. Sannan Murika tana cikin burjin Surɗan a gobe, daraja 28, sannan tana cikin Jabha. Sannan Shamsu, rana kenan, a gobe tana cikin burjin Jadayu akan daraja 20, kuma tana cikin Sa'adu Bula'a. Sannan Zuhara a gobe tana cikin Hutu, tana da daraja 7, sannan kuma tana cikin Far'u Muqaddam. Sannan a gobe Udarit zai fito a cikin burjin Jadayu a daraja ta 2, kuma yana cikin manzilar shi ma Bulda. Sannan a Kamar, wata, a gobe zai fito a cikin burjin Jauzawu akan daraja 5, kuma sannan a gobe zai fito da wato ainihin a cikin manzila haka kenan. To wannan shine abin da yake tafiya a ciki. Sannan idan aka kula, akwai tafiye-tafiye na sauran burjai da sauran taurari. Idan aka ce ɗali'i, idan aka ce tafiyar ɗali'i, to wasu tafiye-tafiye ne, wato burjai ne. A ƙa'ida muna da abubuwa guda uku a duk tafiyar. Farko akwai abin da ake cewa tauraro, akwai kuma gidan tauraro, ma'ana gidan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sannan kuma akwai abin da ya shafi a shi kanshi burji ɗin, shi kanshi burji, sunan nashin burji. To shi gida, duk inda ka ji gida a tsaye yake, baya tafiya. Shi kuma maganar ɗali'i shine da shine ake juya komai na duk duniyar nan. Duk abin da ka sani na duk duniyar nan, ɗali'i ba abin da bai da ɗali'i. Kowanne abu ina da ɗali'i. Me ake nufi da ɗali'i? Shine kamar wannan, wato fara abu, lokacin fara abu shi ake cewa magana ɗali'i. Fara abu, lokacin da ake yin abu. Haihuwa ce, lokacin da aka haifi mutum. A tafiya ce, lokacin da mutum ya tafi. A Wato ɗaurin aure ne lokacin da aka ɗaura auren, mutuwa ce lokacin da aka mutum, a zuwa wajen ka ne lokacin da mutum ya zo. Domin a gaba gaba idan mutum ya gane tafiyar ɗali'i, in mutum ya zo maka da bincike, ba ka tsaya kana buge kana zuba taurari ka gane, a'a, kawai da lokacin za ka yi aiki, wanda lokacin ne ya ɗali'i yake, a take mutum za ka je ya rikita ma ƙwaƙwalwa. In ka ji mutum ya ce ba ni minti kaza, to wataƙila wani uzurin yake. Amma in abin ya haddace abin sosai, ya san shi, kana bugowa zai duba wayarsa ko kuma ya duba ɗalibin wani lokacin ya baka labarin abin da yake tafiya ɗin. In sata ce, akwai ɗalibin da in aka yi sata abin ba zai dawo ba. Idan magana ce alkawari ne, akwai lokacin da aka ɗauki alkawari ba za a cika ba. Idan duk za mu faɗe su a ciki, haka duk gabaki ɗaya ka ciki. Akwai ɗali'i hawa uku ne, wato burjai ne guda 12 su suke zagayawa a cikin awa 24. Wa'annan kwana ɗaya kenan, burjai guda 12 suke zagayawa. Kowane burji aƙalla yana samun daraja 30, duk da dai wani burjin ya fi wani burjin girma, wani burjin ya fi wani burjin girma, ma'ana faɗi da tsawo, wani burjin ya fi wannan. To rana ita ce take shiga wannan burjin, tana yin mintuna, tana mintuna. Kuma a duk a tafiyar ɗalibin nan, duk ba fa tafiyar awa awa ba ne, wannan taurari ne irin su Mushtari, Zuhal, ƙarfe 6, a'a, ba irin wannan ba ne. Shi wannan tafiyar ɗali'i ne, shine kankat a duk karatun falaki ko duk karatun hisabi. In aka ce maka rana kaza za a iya ɗaurin aure, to rigimar wani lokacin a nan tashin hankali yake. In aka ce rana kaza tana da kyau a wajen tafiya, to wani lokacin ne? Ai awa, ai awoyi ne da yawa, awa 24, to wani lokacin ne? In aka ce za a cika maka alƙawari nan da kwana 3 zuwa Litinin, to a Litinin din wani lokacin ne? Idan kasuwanci za ku kulla, wani lokacin ya kamata a kulla kasuwancin? Ɗali'i ya kasu da dama, malumman falaki sun faɗo ɗali'i, ɗali'i, ɗali'i da dama. Suka ce burjin da rana take ciki, wanda take kwana 30 ɗin nan, shine ɗali'in wannan lokacin. Wasu malaman kenan. Kamar a ce Jadayu, sai a ce shine yake ɗali'in wannan gabaki ɗaya. Wasu suka ce a'a, lokacin da burjai kowane tauraro yana da ɗali'insa. Zuhal yana da ɗali'i, duk cikin burjin da Zuhal yake, wannan shine ɗali'insa a can duniyarsa. Mushtari a nan duniyarsa haka yake, Murika kamar ina muka faɗa ɗin nan cewa tauraro kaza yana cikin burji kaza, to a nan a can ne ɗali'insa a can duniyarsa. A duniyar wata, a yau wata yana cikin burjin wane ne? Yana cikin burjin Hutu, wato ainihin a Sauru a yau yana cikin ɗali'in cikin burjin Hutu, wato ainihin a Sauru. To suka ce wannan shi ne tafiyar ɗali. Amma kuma duk baki ɗaya aka ce to ai akwai ɗali'i na lokaci. To duk duniyar karatun falaki an tabbatar lokacin nan da wannan burjai tabbas suna iya suna caccanza gidaje. Gidan baya tafiya kamar inda muke faɗa kullum da kullum, amma burjan sukan iya zagaya, kowane yayi awa 2 tare da taurari. Tafiyar taurarin daban, tafiyar burjan daban. Wani lokacin tauraro yana iya tafiya, za ka iya tsintar tauraron Himlu, wato za ka iya tsintar tauraron rana, burjin rana, wato rana tana cikin burjin Jadayu, amma kuma kamata ka ganta a gidan 10, wataƙila kuma yanzu nan sai ya ganta a gidan 5, an jima ka ganta a gidan 4, gaba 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 haka za ta yi ta zagayo. To tafiyar ɗali'i a duk burji, wato duk ɗali'i in ya kama yana tafiya da rana, fitowar rana a jihar da kake, a ƙasar da kake, duk idan bayani ya zo duk za mu zo kan wannan bayanan. Yana tafiya akan wato ainihin mu ce ka kula da ranar ka, wani rana ƙarfe nawa take fitowa. Daga nan in ka gane tafiyar da za mu buga namu, za mu buga namu da agogon jihar Kano da agogon a arewacin Najeriya dai za mu buga da wannan ɗalibin. Sai mu faɗi kai kuma ƙarfe nawa rana take fitowa a jihar Kano da kuma sauran ƙasashe ƙarfe nawa take fitowa, sai ka saita, za ka gane ɗali'inka. Wannan ɗali'i aƙalla yana cin minti hurhuɗu, ma'ana duk minti 4 na agogonka daraja ɗaya yake samu shi wannan burji a cikin ɗali'i. Duk minti 8 yana samun daraja 2, minti 20 yana samun daraja 4, a awa ɗaya yana samun daraja 15, a awa 2 yana samun daraja 30. Ma'ana duk awa ɗaya yana samun daraja 11, amma duk minti huɗu ne. Shine abin da yake canzawa. Muka ce yanzu na abu goma ka waya ɗalibin ka za ka kalla waye yake a gidan ɗaya, waye yake a kaza, sata akai, wallahi ba za ta dawo ba. Sata akai, kayan zai dawo ko da bai addu'a ba. Alƙawari aka ɗauka, za a cika duka akwai. To me yake tabbatar da wannan? Za mu fara kawo burjai tukunna, su ne wanda suke bambance-bambance tukunna. Burji kaza in yana ɗali'i kaza ne yake faruwa a wannan lokacin, burji kaza in yana ɗali'i kaza da kaza, sai a kiyaye. Idan ka an tafiya ɗali'in, sai a kiyaye ɗaukar alƙawari a ɗali'in da yake ba a cika alƙawari. Idan magana ce wannan bawo ya ce ƙaramin magana ta zama babba. Akwai ɗali'in da ko da ɗan zama aka tattauna magana akan yayu abin yayu, to sai kaga abin ya yiwu. Akwai ɗali'in da ko da ɗaurin aure ka je za a yi a ɗaurin aure, ɗaurin auren ba zai yiwu ba. Akwai ɗali'in da ko da tambaya aure ka je yi a wannan lokacin, in dai aka ce a fasa ba za a bayar ba, to fa auren nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Akwai ɗali'in da ko da lokacin ka fara zuwa wajen mace ko ka fara soyayya, wannan soyayya ba za ta taɓa zuwa ko ina ba, za ta lalace ne, za ta lalace. Akwai ɗali'in da ko haihuwar mutum aka yi, in ka ga ya mutu kafin ya wani shekaru da yawa. Akwai ɗali'in da ake haihuwar mutum, karatu ne yana da rikita ƙwaƙwalwa. Akwai ɗali'in da ko haihuwar mutum aka yi, ba zai taɓa daɗe a duniya ba, zai mutu ne kawai, zai mutu saboda wannan ɗali'in munƙalabi ne, ma'ana canza kamar mutuwa yake. Akwai mutumin da in aka haife a cikin wani ɗali'in, ko neman aure ka je wajensa, to karkace in dai an tabbata in dai a wannan lokacin aka haife kai ma ka tsaya ka ji halayenka. Idan a ciki tabbas akwai burjin da kuma duk ɗali'in da aka haife ka, halayyar wannan ɗali'in za ka yi. Burjinka daban, rana tana cikin burjin jare misali, burjinka ne burjin jare, ba lallai ne ka yi ɗali'in jare ba, ma'ana halin jare ba. Amma ɗali'in da aka haife ka, in ka ga mutum ya yau hali kaza, to a ɗali'i kaza aka haife shi. Akwai ɗali'in da kamar yadda muka faɗa, ko me aka je nema ba za ka samu ba a wannan ɗali'in. Akwai ɗali'in da in aka ɗauki alƙawari zan yi maka abu rana kaza, dole dole tunda an ɗauki alƙawari dole sai an cika. Akwai ɗali'in da ko ciniki aka je aka yi a wannan, ba a san a ciniki a wannan, in an yi ma rushewa zai yi. Akwai ɗali'i wanda suke duk za mu kawo su ne daban-daban, kowa za mu faɗi abin da yake tafiya. Wato ɗali'i an kasa su kashi uku ne. Akwai a burjai ne guda 12. Akwai munƙalabai, su ne masu kai biyu kenan, masu jujjuyawa, masu jujjuyawa munƙalabi. Sannan akwai sabitai, su ne tabbatattu. Sannan akwai kuma zulwa jahaini ko kuma dul jasadaini, masu fuska biyu, mutane harɗaɗɗu masu fuska biyu. Za mu biyanin su. Akwai mutumin da fuska biyu ne da shi. Me fuska biyu? Idan ya zo wajen ka mutumin a wajen wani mutumin kirki ne, amma a wajen wani mutumin banza ne. Zulwa jahaini, mutumin da yake zulwa jahaini a cikin mutane baya yafiya, ko ya ce ya yafe maka, to ina nan abun a cikin zuciyarsa bai yafe ba. Haka akwai su sosai. Akwai kuma sabitai, wanne in yi magana ɗaya kamar in ka san Allah ne faɗi magana ta zauna kawai, ko yanka shi za a yi, in ya ce baya son abu, baya son abu. Akwai a zulwa jahaini, su ba a neman shawara a gare su. In ka je za mu zo mu faɗe su da in Allah da insha Allah kan. A duk wanda ya ji irin ɗabi'unsa, to a irin wannan ɗalin aka haife, saboda ɗalin yana da matuƙar santsi. Ba lalle ba ne in ka san shekarar da aka haife ka, ka san ranar, a ce kuma ba lalle ba ne ka san ɗalibin da aka haife ka. To idan ka ji ga irin halayyar, to tabbas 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 a cikin wannan ɗaya daga cikin wannan ɗalibin aka haife ka. Shi kuma sanin ɗali'i, ka san dai ɗali'in ga ɗali'in da yake tafiya a gare ka, domin ana duro da mutum kamar yadda muka faɗa, kowanne abu yana da ɗali'i. Ƙur'ani kansa ina da ɗali'i. Wato lokacin da aka sako ƙur'ani a inna da kamar yadda ake faɗa, inna anzalnahu fi lailatul qadr, an saukar da shi a daren. Tunda an saukar da shi, to akwai wani lokaci, ba wai a duka daren aka saukar da, a'a, akwai wani lokaci da aka saukar da shi. To wannan lokaci shine nan ɗalibi. Annabi Adamu an haife shi ranar Juma'a, wato an halicce ran Juma'a, akwai ɗalibin da aka haife shi, da aka halicce shi. Annabi duk su mutane kowa da kowa da ka sani, wannan lokacin durowar duniya a nan ne ɗalibin ka yake. Yasa dole a duk wanda yake magana akan likita ne, to dole a kiyayi wa yi wa mace tiyata wajen fito da ɗa. A kiyayi, saboda akwai lokuta marasa kyau na hisai wannan yake aka fito da mutum a wannan lokacin, shi kuma ba ruwansa kawai. Lokacin da ka duro duniya Lokacin ɗali'inka ya fara, ko ma me zai faru da kai wannan lokacin za a kalla a watsa taurarin, wancan ya can, wancan ya can, a gani ina kamar yake, ina murika take, ina wane ne, ina rana, ina wata. Wannan abin shi zai fitan maka da rayuwarka, me zai wannan a wannan lokacin. A gurguje, akwai munkalabai. Za mu fara da munkalabai. Munkalabi, kamar yadda muka faɗa, nan gaba gaba za mu fito ya ake gano ɗali'in. To tunda ana taɓa ɗan ɗali'i, to ya ake gano shi? To za mu fara karatun tukunna. Akwai munkalabai guda huɗu. Wayannan munkalabai guda huɗu kowanne yana burji ne. Wato in ka lissafa wato awa biyu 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 sau 12, shi zai baka awa 24. Kowanne burji yana awa 2 ya wuce, amma duk awa biyun nan yana samun daraja 30. A duk minti 4 yana samun daraja 1. Duk awa 1 yana samun daraja 15. Duk awa 2 yana samun daraja 30. Kowanne burji kusan akalla kenan. To wayannan munkalabai, munkalabi shine mai jujjuyawa. Farko akwai himlu. Shi kuma tafiyar ɗali'i ba ruwansa da sa'idin ɗali'i wannan a ce ai wannan sa'idi ne wannan, a'a, yana magana ne akan fuska uku ne: ko dai munkalabi, ko sabiti, ko kuma zulwa jahaini, ko kuma zul jasadaini. A haka lissafin yake. Wato akwai munkalabi, shine akwai himlu, mai ɗabi'a himlu da mai ɗabi'a surɗan da kuma mizanu, akwai kuma jadayu. Wayannan su ne sa'idai, amma kuma su ne munkalabai. Kaga wayannan duk sa'idai ne, himlu da surɗan da mizanu da jadayu, wannan kaga duka sa'idai ne. To amma kuma zulwa, wato a munkalabai ne. Munkalabi shine ba a san idan ɗali'i kaga ka tabbata ka ji abin da za mu faɗa ɗin nan, kana ɗaya daga cikin irin halayya ka ne irin wannan, to tabbas a ɗali'in, a ɗaya daga cikin wannan ɗali'in aka haife ka. Ba wai shine burjinka ba, a'a, shi ɗali'i ba wai shine burjinka ba, a'a, a ɗaya daga cikin wannan ɗali'in aka haife ka. Himlu, surɗan, mizanu da kuma jadayu su ne munƙalabai. A wannan ɗali'i ba a san a ringa ɗauka alƙawari, ana a ƙulla kasuwanci. Ba a san a ringa tarewa ko a gida ko kuma a fara, ba a san a fara wani babban abu wannan ake son duniya ta san ka akai, ko kuma wannan ake son abun ya tabbata. Duk mutumin da kaga an haife shi kwana ɗaya, kwana biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, uku, kaga ya bar duniya, Allah ya ɗauke shi, a ɗali'i mun kalabi aka haife shi. Domin in dai har Allah zai sa ka tabbata ka kai shekara 60, 70 haka sama, to tabbas ba za a taɓa haihuwar ka a ɗali'i mun kalabi ba. Za a jirkinta har ɗali'in ya wuce, sannan Allah ya sa a haife ka. Haka Allah yake abubuwansa. In ka sani ka sani, in baka sani baka sani ba. A ɗali'i mun kalabi inda dama ba a son a ringa ɗaura aure a ɗali'i mun kalabi. Ɗali'i mun kalabi ko aure ka je nema, ba lallai ne in aka ce an yadda da kai kaga abin ya ɗore ba. Ko soyayya aka fara a ɗali'i mun kalabi, za a ga tana rushewa. Duk soyayya da ga ba a yi aure ba, an tafi, an tafi, an tafi, kamar za a yi aure, amma abin ya rushe. In Allah da abibiya lokacin da aka fara soyayyar, a ɗali'i mun kalabi aka fara. Duk abin da ake an fara shi ɗin nan, kaso 90 a cikin 100 abin baya yiwuwa. In tafiya ce, ba ko da an ce maka yau ranar sa'idiya ce, to amma lokacin ƙofa ranar tafiya ce mai kyau ce, to lokacin ya kamata ka bambance, tunda awa biyu ne, tunda akwai lokaci mai yawa, to sai ka tantance akwai ɗali'imin kalabi akwai. To ba a san a ringa tafiya ɗali'imin kalabi. Ko neman bashi ka je yi, kar ka tafi da niyyar cewa bara in tafi in je in karɓo a yanzu a ɗali'imin kalabi, ba zai wahala ka samu. Shi abun bai da garanti ne kawai. Zai iya yiwa ka samu ɗin kuma zai, amma mafi yawancin sa rahin samun sa ma ya fi yawa. Ana iya neman abin da ake nema, amma kuma samun sa, rahin samun ya fi yawa. Ɗali'imin kalabi ba ya da kyau akan ɓangaren aure ko ɓangaren wani abu na harkokin rayuwa na yau da kullum. Ko mutum aka haifa a ɗali'imin kalabi, za a ga mutum ne wanda ba yi da magana ɗaya. In ka ce masa eh, zai ce ma eh. In ka ce a'a, mutum ne bai da magana ɗaya ga baki ɗaya kawai. Shi ko da neman aure aka je a wajensa, ko ya ce ya baka, an baka, ka je an baka, to gaskiya wannan auren sai dai kawai kaga an ɗaura. Eh, za ga mutum, za ka ji an ce mutum ga girma amma kuma ba magana. To ma'ana ƙaramin mutum. In ka ji ba ya ce ƙaramin mutum, to kawai kai ɗaya ka ce mai munkalabi ne. To a taƙaice wannan shine munkalabi. In ɗaya daga cikin wa'annan ne, to lallai a cikin burji munkalabi aka haife ka.
A gurguje akwai na biyu, kashi na biyu akwai sabitai. Sabiti shi kuma shine guda huɗu su ma. Su kuma sabitan nan za ka ga su kuma su ne nahisai a hukunci, amma kuma a wajen ɗali'i su kuma su ne masu kyan al'amarin rayuwa. Akwai sauru, akwai asadu, akwai aƙarbu, akwai dalu. Waɗannan burje guda huɗu su kuma su ne nan sabitai. Su ne ake so duk wani babban abu na alkhairi da ake so ya tabbata, ƙaramin magana ce ake so ta zama babba, to a ƙulla ta a ɗali'i sabiti. Idan kana so, idan aka haifi mutum a ɗali'i sabiti, in Allah ya yarda za ga ya tsayu a duniyan nan, ya daɗe, an ci duniya da shi, ya zaga duniya, ya daɗe. Idan alƙawari aka ɗauka, tabbas tabbas kaso 89 a cikin 100 sai an cika wannan alƙawarin. Idan kasuwanci ake so a fara, a fara shi a lokaci sabiti. Idan ka ga mutum sabiti, in ya ce na baka abu, ta bayu. Idan ya ce in ya saki mace ya ce ba zan daɗe ta ba, to duk duniyar nan ko zan ko yanka shi za ku yi, sai dai ba zai taɓa daɗe ta ba. In ya ce baya son abu, baya son abu. Ɗali'i wato mun kalbin mutum baya taƙiyya. Me taƙiyya? Kana son abu a zuciyarka amma ka ɓoye. A'a, kawai in yana yi yana yi, in baya yi baya yi. In mace mun kalba ce, wato sabiti ce, in ta ce ba ta son wane, to ba ta son yi, sai dai duk abin da za a yi mata a yi mata. Idan za a ga mace ta gudu ta bar iyayenta saboda auren dole kaza, duk kusan irin wa'annan ne. Ba a juya su ta hankali. Mutum ne mai magana ɗaya, in ya ce na baka na baka, in ya ce na hana na hana. To wannan mutum a ɗali, ko da tauraron ka ba ɗaya daga cikin wa'annan guda hudun ba ne da muka faɗa, to tabbas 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 a cikin irin wannan yanayin aka haife ka. Ana sa a ƙulla magana wacce za ta zama babban magana. Wayannan kenan a gurguje. Sannan akwai zulwa jahaini ko kuma akwai zul jasadaini, masu fuskoki guda biyu. Su kuma wayannan masu fuskoki guda biyun su ne mumtajizai kenan, wato a jauza'u da kuma ainihin sumbula da ƙausu da kuma hutu. Wayannan su ne munkalabai a wato ainihin a zulwa jahaini ko kuma zul jasadaini, ana musu kirari masu fuska biyu. Su wayannan in ka ga mutum ba a neman shawararsa, in ka tabbata mutum wato wannan ɗaya daga ciki ne mutumin da yake ba a cika neman shawararsu ba. Ba wai burjin ka jauza'u ba, a'a, idan burjin ka jauza'u ne kuma ɗali'in da aka haife ka shi ma ɗali'in jauza'u ne, to tabbas abu ya riga ya tashi. To cikakken wayan aka haife sa irin wayannan ba a cika neman shawararsu ba, saboda in ka zo ka ce mai ina so in sai mota kala kaza fara, to ya kake gani, tayi ko bata yi ba? Ta a tayi, tayi kawai tayi. In ka ce mai baka kake so, zai ce a tayi. In ka gano wani aure ka ce ina neman wata yarinya kaza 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 kaza, ta zai tayi kawai tayi. Yi ra'ayinka zai bi kawai, ba zai taɓa baka shawara ba. Eh, ba zai taɓa canza ma shawara ba. Ra'ayinsa ra'ayinka ne, ko aina ne shi dai ana zaune da shi lafiya. Ba a rigima da mutumin da yake zulwa jahaini. In kaga mutum an shekara huɗu biyar da shi a waje ba a zaune lafiya, to tabbas wannan zulwa jahaini ne, ma'ana zulja zadaini ne. Yana ɗaya daga cikin a cikin wayannan ɗali in aka haife ka ba a rigima da su, ana zaune da su lafiya. Duk abin in ka ji an ce jani talau, to irin wayannan mutanen ne wannan duk in aka ja ma tafiya za a yi, in ma mutuwa za a yi a mutu dai. In aka ce za a yi za a yi, in ba za a yi, shi bai da ra'ayi sosai. Ko me ko aure zai yi, ba zai taɓa yi wa ya zaɓi macen da yake so ba, sai dai a ce za a zaɓan masa macen da a wacce ta dace da shi, kuma shi kenan ya karɓa. In takalmi ne a bashi. A cikin wannan zulta zadani ko a cikin yara za ga akwai mutumin da yara ne guda huɗu 'ya'yanka, duk wanda aka ce ga abin da kake so, kowa zai ɗauki abin da yake so. Wato kowa za a zaɓa mai abin da ake so kai ka ga ya karɓa. Amma banda irin wancan wanda yake sabiti, shi sabiti ko a cikin yara ƙananu ne, idan baya cin abinci da gishiri, to fa ba zai taɓa ci da gishirin nan ba. In kaza kaza, duk irin wanda abin da baya so kawai sai dai duk in kai shi za a yi ma a kai shi. Amma wannan zulta sadeni su mutane ne wanda suke ba su da ra'ayin kansu gabaki ɗaya. Amma kuma zulta sadeni, idan ɗalibin zulta sadeni ya zo, wayannan ɗaya daga cikin wayannan burjan, ana so a sa sabon kaya ko kuma duk abin da kake so duniya ta san ka dai akai, wato abin ya cika duniya, ko sabon gida ko sabon kaya ko sabon shago, sabon abu, ana so a fara abu. Shi a cikin wannan ake so a wato a fara abu. Alƙawari ma za a iya fara shi a ciki don ba wani matsala ba ne, ko kasuwanci ko kuma wani abu. To zulta sadeni ko kuma zulwa jahaini suna da fuskoki ne guda biyu, amma kuma Su ne wanda idan ka cuce su suna sanar da kai, kana zuwa duk ka gama kwane-kwanenka, kafin ka gama maganar ma ya gane ina ka dosa. Idan karatu ne, Allah ya ba su basira, kafin su gama littafi sun san me ƙarshen littafi ya kalla. Idan masu kalle-kalle ne na fina-finai, kafin a kai ƙarshen fim ɗin za su iya baka labarin ai kaza kaza ne zai faru. Suna da hasashe, suna da dogon tunani, suna da kaza kaza, suna da ƙwaƙwalwa. Allah ya ba su ƙwaƙwalwa da gano gaba kafin ma yanzu ya zo tukunna. Kuma mutane ne kala biyu a nan, a wajen wani mutanen kirki ne, a wajen kuma wasu mutanen banza ne. Haka suke dama, su ba su da fuska biyu. In ka ji an ce wane, sai a ce kai, anya wanan ko zai iya haka? To in ka ji ana mamaki wane ne ya aikata sata, anya wane zai iya haka? Wane ne ya yi kaza kaza, anya wane? To in ka ji ana wasu suna kokonto yayi, wasu suna kokonton ai ba zai iya ba, to Zuljasadini ne, saboda shi ba a ko ina yake, shi kaɗai ya san kansa kawai. Yana da sirri a rayuwarsa, shi kaɗai ya san kansa, ba kowa ba ne ya san. To irin wannan lokacin na ɗali'i, in ka ji irin wannan, to a ɗali'i wannan ɗaya daga cikin wannan guda hudun aka haifi mutum. Da haka wayannan su ne kaɗan daga ciki. Za mu zo da ya ake gano su, kuma wace hanya ake bi a gane su domin a kiyaye su, a tantance su, a insha Allahu. Wassalamu alaikum.